Ina tabbatar maka ba zai haifar mata da ɗa mai idanu ba 2027, domin sai ya kai ta ƙasa warwan. Yanzu shi ne za ta ɗauke hankalinku wai cewar an buɗe boda. Propaganda ce, ina za ka abinci, daga ina kake abinci. Sannan kuma suna magana wai kotu ta yanke hukunci akan autonomy. Duk wani gwamna, ina tabbatar ma gwamnatin tarayya za ta tura masa kuɗaɗen sa suru. Wannan abu ya danganta da gwamnan da yake kai, ba sai kotu ta yi wannan abun ba. Bi misali, Dakta Malam Ibrahim Shekarau a faɗin Najeriya shine ya tabbatar da wannan adalcin na biyo local gamman kuɗaɗen su, kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ya tabbatar da duk wani gwamna a na kuɗaɗen local gamman 44. Saboda haka da ya ce da beraye 44 wanda beran dinka guda ɗaya, adalci ya danganta da wannan gwamnan da yake kai domin ba mutane kuɗaɗen su su yi tarassafi da abin da suka so. Ko wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, alaji, akan maganar ilimi kyauta, ba wata gwamnati da ta gurgunta harkar ilimi ma kamar wannan gwamnatin. Yanzu matasa ne suka zaɓe ta, matasa kuma ta kayar a zana jaraba NECO. Saboda haka sai da muka kai ruwa rana sannan ta ce za ta biya wannan kuɗi. Kai hasali kafin ta biya wannan kuɗaɗen, iyayen yara wasu da yawa na da list sama da mutum 100 da yan kai wanda suka riga suka biya kuɗaɗen su. Ya za ku yi ku dawo musu da kuɗaɗen su da su kuka biya? A nan za mu gane cewar ku adalai ne. Saboda haka da ku muka soki gwamnatin Likimoniya kan cewar ta cusa 'ya'yanta da iyalinta akan harkar gwamnati. Saboda haka ba a ci talar Laraba ba. Yau 'yan gwamnatin Likimoniya suna zargin gwamnatin makafi dumu-dumu na sarrai da kuma abubuwan da bai dace ba. Me za ku ce da kuka nuna duniya cewar kun fi kowa tsarki akan wannan harkar? Saboda haka ina tabbatar maka wannan abubuwan da kuke ba fa zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Sannan sai kan harkar gine-gine na ajujuwa da ake a 44 local government, wasu wuraren ba a yin DBC. A nan na tabbatar da gwamna ba zai ce a yi aiki mara inganci ba. Ka yi bibiya. Saboda ka bi misali, bi local government ɗinka Gwale, ka je Dala, ka ƙididdiga, ka duba me Aminu Gurgu ya faɗa, wannan abin gaskiya ne ko akasin haka.